Kewaya duniyar taurari, duniyar taurari, shirin Amana Rediyo kenan. Duniyar taurari. Mu kewaya duniyar taurari, duniyar taurari, shirin Amana Rediyo kenan. Duniyar taurari. Shirin Amana Rediyo kenan. Duniyar taurari.
Masauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba kawo muku shiri na musamman, wato shirin Mu Kewaya Duniyar Taurari, wadda hukumar gidan rediyon Amana ta ɗauki nauyin kawowa akan mita 98.1 zangon FM, inda a kowane sati wannan shiri yake zuwa muku duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare, kana a maimaita shi ranar Litinin da misalin ƙarfe 2:30 na rana. To a daidai wannan lokaci, ko kuma in ce muku a wannan sati, masauraro, muna tare da babban bako wanda muka garzaya muka taho da shi tun daga garin Kaduna. Wannan bako kuma ba kowa ba ne illa Prince Suleiman Mai Sukus, wadda aka fi sani da Mai Sukus. Prince Suleiman, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
Barka da zuwa cikin shirinmu na Mu Kewaya Duniyar Taurari. To a daidai wannan lokaci ma, Prince Suleiman, na tabbata masu sauraro za su so su ji shin wane ne Prince Suleiman Mai Sukus, za su so su ji tarihinka.
To alhamdulillahi, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. To alhamdulillahi, sunana Prince Suleiman Ibrahim, wanda aka fi sani da Sukus, ko kuma wasu su ce OC Mora. To shi dai Prince Suleimanu an halicce ni, an haife ni a garin Kano.
Masha Allah.
Mazaunin Kaduna. Na zo cirani a Kaduna.
Gaskiya ne.
Da na zo Kaduna, Allah ya bani mata na aura. Sannan kuma ina nan cikin wannan harka tun tale-tale, sannan kuma na yi makaranta na a primary schools ɗina a RCM Primary School da ke Kogi.
Ke Kogi.
Sannan kuma na zo na yi secondary school ɗina a King's Commercial College da ke Kano, Kuran Asabe. Sannan na sake komawa Kogi, na je inda na yi COE, College of Education. Na sami diploma in sociology. To alhamdulillah, na zo daga nan na shiga soja. 1997 ne 45 intake ne, inda aka posting ɗina 202 Armor Demonstration Battalion na Nigerian Army Bauchi. Inda na yi serving a Bauchi, na yi serving a Yola 232 Tank Battalion. Na yi serving a Ikeja Cantonment da ke Lagos. Sannan na yi serving a Ojo Barracks.
Gaskiya ne.
Na je Sierra Leone, na je Liberia, na je Bakassi.
Gaskiya ne.
To, na san mutane za su yi mamaki, sai gashi kuma Na tsinci kaina a cikin harkar waƙa ina yi.
ka tsinci kanka a cikin harkar waƙa.
To, kun san an ce abin sa'a ne, wai jifan sauro da gatari.
Gaskiya ne.
Yawa, duk abin da kake dole akwai abin da yake attached, wato kamar abin da yake tafiya da al'amuranka. Za ga wani makeri ne, amma kuma ya iya wani aiki daban.
Wani aiki daban.
To, a gaskiya waƙa da kiɗa baiwa ne.
Gaskiya ne.
Ina kiɗa da kaina, na yi waƙa da kaina. Ina da studio ɗina wanda nake buga waƙoƙina. Wanda har Allah Ubangiji ya sa tun kafin na fara waƙa, na zo da kaɗe-kaɗe nake ma artist, irin mawaƙa haka irin su Sani Musa Danja.
Eh, kiɗa na studio kenan.
Yawa, Adam A Zango, irin su Abubakar Sani, su Yakubu Muhammad, Sadi Shidi Sharifai, su Duka ina musu kaɗe-kaɗe haka da
Duk kana musu kiɗa. To shin Prince Suleiman, wace shekara ne ka shiga ita wannan harka bayar kana cikin aikin soja zan ce, wace shekara ne ka faɗa cikin harkar waƙa?
To gaskiya harkar waƙa na fara waƙa a 1999.
99.
Amma ba waƙa nake ba, kiɗa nake.
A lokacin.
Eh, amma waƙa dai na fara ta 2010.
Okay. Shekara ta 2010 kenan.
Shekara ta 2010 na fara waƙa da kaina. So ka san a jarabawa ne Jirgin sama ya tashi.
Wannan gaskiya ne.
Na ɗan jaraba ne in gani zan iya.
Zaka iya bayan kana kiɗa ya kace bari ka jarraba waƙar.
Yawwa.
To shin Prince Suleiman, ko zaka iya gaya mana a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ka fara yi?
Gaskiya a cikin waƙoƙi na, waƙar da na fara yi waƙar tashe.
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 Tashe, eh.
Wanda ake yi da azumi. Misali idan aka raba azumi irin 15 ga wata, to ake ɗan fita a je a yi tashe, a sa kayan manyan kaya, a je ana abin nan.
Ana tashe.
Wato macukule, irin macukule ɗin nan. To irin waƙan nan ita na fara yi, na ce bari ɗan sarrafa ta, in ɗan sa a system in gani zai abin nan.
Ita ka fara yi. Zai ba da abin da ake buƙata ko kuma To baya ga wannan, Prince Suleiman, a cikin waƙoƙinka kuma kamar yadda muka bayani, shin wace waƙa ce ta ɗaga ka ya zama ta fidda kai duniya ta san ka ta dalilin waƙa?
Zai ba da ma'ana. To kaji waƙar ne. To alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko Allah shi ya ɗaga ni.
Haka ne.
Na biyu, waƙan da ta sa aka san ni sosai ita ce waƙar Mora.
Mora.
Waƙar sojoji.
Waƙar sojoji.
Eh, gaskiya waƙar ta karɓu fiye da yadda ba a tsammani, saboda ka san da yake Allah kun fa ya ƙone ne. Ba ma taɓa tunanin wannan waƙar za ta kai wani matsayi har da za a wannan ba, sai gashi Allah ya sa albarka.
Wannan haka yake.
Biye da ita kuma Lakuku.
Gaskiya ne. To shi ita wannan waƙa ta Mora da kai ta sojoji, kamar yadda kai bayani kafin mu je mu ji ta, lokacin da kai ita wannan waƙa kana gidan soja ko kuma lokacin ka bar gidan soja?
Gaskiya sanda na yi wannan waƙa bana gidan soja.
Okay.
Eh, na bar gidan soja lokacin.
To nan haka yake masu sauraro, kar ku manta kuna sauraron shirin nan ne na mu kewaya duniyar taurari daga nan gidan rediyon Amana akan mita 98.1 zangon FM, inda muka garzaya muka taho muku da Prince Suleiman Mai Sukus a wannan sati, a kuma tare da ni Abubakar Dipiti. Bari mu je mu ji ita wannan waƙa mai taken Mora, wadda na tabbata masu sauraro da yawa kowa ya san wannan waƙa, amma ba a san cewa Prince Suleiman shi yayi wannan waƙa ba, ko kuma wasu sun san cewa shi yayi amma ba su san cewa yana zaune a Kaduna ko kuma wasu abubuwa ba dai. Yau ga mu ga Prince Suleiman, sannan kuma ga waƙar Prince Suleiman.
This is the way I wanted to be, oh, this is the way I wanted to be. This is the way I wanted to be, oh, this is the way I wanted to be. Hey, I wanna be a soldier. Hey, I wanna be a rugged. Hey, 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 I wanna be a soldier. This is the way I wanted to be. Omi mi koko mi ko. Omi mi koko mi ko. Omi mi koko Liberia. Omi mi koko Bakassi. Omi mi koko Sierra Leone. Omi mi koko mi ko. Iyo, iya, iyo, eko ya ya yo. Eko Bakassi, Eko Liberia, Eko ya ya yo. Iyo, iya, iyo, Eko ya ya ya.
Hey,
Mora, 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 Abese o, Abese.
hi, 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 hi. Wonderful.
Abese o, Mama Angelina.
Wonderful.
Mami water say make I no corner water.
Wonderful.
I go corner water, I see something.
Wonderful.
And mama, papa say make I no join soldier.
Wonderful.
If I join soldier, I go see wahala.
Wonderful.
But I join soldier, I no see wahala.
Wonderful.
As I join soldier, my morale high.
Wonderful.
As I join soldier, I come be rugged.
Wonderful.
To, madalla, gaskiya ne Prince Suleiman, mun ji waƙa ta Mora wadda na tabbata wannan waƙa ta zaga ko ina, masauraro sun ji wannan waƙa sosai. A to idan na dawo gare ka Prince Suleiman, kamar yadda muka yi bayani, shin a shiganka cikin ita wannan harka ta waƙa, Shin kana da wani ƙalubale da ka fuskanta bayan barin ka harkar soja wanda ka shiga harkar waƙa, ko kuma baka da wani ƙalubale?
To, alhamdulillahi, shi rayuwa da abin da kake a rayuwa dole ne akwai ƙalubale, akwai kuma saɓanin haka. Ƙalubalen a nan shine na farko dai ba za a rasa ka da maƙiya ba.
Wannan gaskiya ne.
A yau ko riga ka fiye canzawa, wani yana nan ba daɗi yake ji ba.
Wannan gaskiya ne.
Sai dai kawai mu ta addu'a Allah ya kare mu daga sharrin masharranta.
Haka ne.
Da sharrin masu sharri da kuma sharrin maƙiya.
Wannan haka yake.
Eh, addu'an da za mu yi ta yi kenan.
Amin, amin.
Insha Allah.
A baya ga haka, shin Prince Suleiman, daga fara harkar waƙar ka zuwa yanzu, tunda ka ce ka fara waƙa shekara ta 2010 ne zuwa yanzu, akalla kana ga kana da waƙoƙi sun kai guda nawa?
To, gaskiya waƙoƙin da na yi suna da ɗan dama. To, ɗan daman da suke ɗan shi sai da in kimanta.
Eh, a kiyashi.
In ƙiyasta na gaya kar na zo na yi ƙarya. Ko in rage ko in ƙara.
Ko ka ƙara.
To, bari dai na ɗan ƙoƙarta in gani, aƙalla za su iya kaiwa 1000.
Aƙalla daga Za su kai waƙoƙi 1000.
Aƙalla. Yawa, za su iya kai ko kuma su wuce.
Su masu Gaskiya ne.
ko kuma su gaza. Eh.
To Prince Suleiman, baya ga haka, a cikin kowace harka na tabbata akwai nasara. Watakil nasarar ce ma ka hango ka yasa ka baro harkar aikin soja ko kuma wani abu daban ka dawo cikin ita harka ta waƙa. Shin shiganka cikin wannan harka ta waƙe-waƙe, wace irin nasara ka samu wadda za ka yi tutiya da ita?
To, alhamdulillahi, nasara na farko da zan iya ikirari da shi, da zan tunkaho da shi, da Allah ya mun shi ne na jama'a, na al'umma.
Masha Allah.
A yau ko kaya ka kasa, idan ba a taya maka ba, to ba za ka ji daɗi ba.
Wannan gaskiya ne.
To, shi ne al'umma su ne ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Sai dai zan godiya ga Allah da ya bani ɗaukaka, ya bani al'umma, ya bani jama'a. Sannan kuma nasara ta biyu a wannan harka, na je aikin hajji.
Masha Allah.
Na sauke farali. A wannan harka ina da gidana na kaina.
Masha Allah.
A wannan harka ina da abin hawa wanda yake ba ƙarfi na ne ya bani ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma dabara ta bace, ba wayo na ba ne, to Allah ne ya ce kun fayakunu.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Jama'a ku yi haƙuri, ba fariya nake ba. A ta bakin wani mawaƙi ya ce in Allah ya baka abu ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ba laifi ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Ato Prince Suleiman, baya ga haka, shin shigar ka harkar waƙa, kana da ubangida ne wanda ya zama shi ya koya maka wannan harkar, ko kuma da ka tsinci kanka? Dan wasu za su ce maka da suka shiga kawai sun tsinci kansu a cikin harkar ne suka tashi suna yi.
To, alhamdulillah, a gaskiya ka taɓo min ma inda yake min ƙaiƙayi.
Ko?
Wannan harka gaskiya ni kawai baiwa ce Allah ya bani.
Allah ya baka.
Tun ina ɗan ƙanƙani na nake huda gwangwanin madara. Nake saka itace in lanƙwasa shi, in nemo irin zaren lilo in ɗaura shi in yi ta bugawa.
Masha Allah.
Ina bin unguwa unguwa har wani lokaci na haɗa ganga irin na roba da leda.
Gaskiya ne.
Damu mutanen unguwa a yi ta kora na, in je bakin window wancan a koran. To da haka na tashi har ina kiɗa, ina kiɗa, ina waƙa da kaina.
Kaga da baiwar ka ka tashi kai.
Da baiwa na tashi.
Wannan haka yake.
Abin da dai na san zan iya faɗan cewar an koya min shine wato na'urar nasara. Misali kamar kwamfuta da ainihin piano dai babu wanda ya koya min.
Kawai Da jagwalgwalen ka ka iya shi.
da jagwalgwale na. Na iya shi.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ya shafi kwamfuta akwai wanda ya nuna min, har ga Allah.
Masha Allah.
Eh, amma da ya nuna min sai ya zamanto ba irin mun daɗe yana koya mun ba ne. Da yake akwai fiki'u da na gani sai na yi picking.
Na gane.
Eh, amma dole ne so an nuna maka wani abu za ka san shi.
Za ka san wani abu, haka ne. Haka ne.
Shi kuma wannan da ya nuna min yanzu ma haka ma yana ma Lagos.
Masha Allah.
Ya zama babban producer wanda ban taɓa manta da shi ba. Don bai min bakin ciki ba, ya nuna min ga yadda za a shiga, shi ya fara ɗora hannuna kan mouse.
Ya koya Masha Allah.
Yawwa.
Gaskiya ne. A to, baya ga haka, shin Prince Suleiman, yau ga ka a cikin garin Gombe. Shin wace tsaraba ka taho da mutanen Gombawa a daidai wannan lokaci? Tukunna ma, kafin mu ji tsarabar ma tukunna, shin Prince Suleiman me ne gadan-gadan ya kawo shi cikin garin Gombe?
To, alhamdulillahi, tsarabar da na zo da shi Gombe gaskiya jigajigai ne guda biyu.
To, masha Allah.
Na farko, na zo ganin mai girma His Excellency Alhaji Muhammad Yahaya Inuwa.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna Gombe, game da
Gwamnan gwamnoni kenan.
Yauwa, gwamnan gwamnoni, gwamnan zamani.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah. To, sai kuma ka san an ce a san mutum a san cinikinsa, ko kasuwa akwai dillali.
Kwarai kuwa, in ya bari ko a san ya daina.
In ya bari a san ya daina.
Wannan haka yake.
Sannan zan baje koli na a Theater Freedom da ke nan New State Hotel, kusa da New State Hotel, wato Kumbiya Kumbiya kenan.
Na wajen Kumbiya Kumbiya.
Ta wurin, yauwa, inda zan birkita kajina na kwashe 'ya'yan tsaki. A nan zan yi mora. Nan da an jima kaɗan zan kasance a wannan wuri.
A wannan waje.
Eh, zan birkita kaji. To jama'a, kar ku bari fa a baku labari.
Ka tuna mun wata waƙar ka mai wai taken birkita kaji.
Eh, birkita kaji.
Idan na fahimce ka dai, Prince Suleiman, ana gayyatar masoyanka maza da mata, zaka gabatar da wasa a nan Freedom da ke gidan wasa nan wajen Kumbiya Kumbiya.
Sosai.
Gaskiya ne. To, baya ga haka, a cikin waƙoƙinka, a cikin wace tsarabar waƙa ka taho mana da shi sabuwa wadda zaka gabatar da ita an jima ɗin a wannan waje?
To gaskiya akwai waƙar Tuwo wanda muka yi da Adam A. Zango. Ina Hadiza, ki zo maza ki zo ki ba mu tuwo. Yauwa, akwai kuma waƙar Mai Ɗan Wake.
Gaskiya ne. To, cikin wannan waƙoƙi guda biyu, da Tuwo da Mai Ɗan Wake, wace waƙa zaka ba wa masu sauraro a daidai wannan lokaci su saurara kafin su je su ma su su gane wa idonsu?
Ya kamata Ya kamata a fara ba su tuwo tukunna.
Tuwo ko?
Eh.
To masu sauraro, bari mu je mu ji waƙar ita wato mai taken Tuwo ta Prince Suleiman, mu sha ruwa, kana idan muka dawo sai mu ɗora.
Tuwo, tuwo, tuwo. Kar ki zo ki mun ɓarna, 'yan matan nan, dan Allah ki zo ga tuwo. Kar ki zo ki mun ɓarna, dan Allah duba 'yan mata ki zo ga tuwo.
Adam Zango.
Ga tuwon masara nan, ga tuwon dawa nan, ga tuwon gero nan, ga tuwon shinkafa, 'yan mata ki zo ga tuwo. Tun ranar da na fara ganin ki na girgiza, na fito kawo zan je rafin guza, sai na baka gefe da kar in gaza. Na tambayi suna, sunanta Hadiza. Tun wannan rana ta cire ni a damuwa, ita ce na saka ta a tsarin rayuwa. Ra'ayinta ra'ayina suka gamu, dan na sanar da ita ne akwai ni da son tuwo. 'Yan mata, yasa ne ba kwa son tuwo? Samari, me faru ba kwa son tuwo? Wayo, tuwo, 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 tuwo. Haka. Tuwo, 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 tuwo.
Yauwa. Ina Hadiza, ki zo maza ki zo ki ba mu. Yunwa mun ɗebo da rana duk ta ishe mu. Ki ƙyale kowa ki zo ki sallame mu. Da muna da dola kuɗi duka ya ishe mu. Kin ga mata duk sun zagaye mu. Magana cikin mu bare ku ɗauraye mu. To idan kuna son kuɗi kowa ya taka, yara ku taka, manya ku taka, tsofaffi ku taka, mata a taka, Zango za na taka. Sai a bi ni a gungarwa 'yar yayi shoki kwandala. Wanda ya taka gunnan shi ke sandala. Eh, Adamu Zango da su suke dabdala.
Wayo, tuwo, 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 tuwo.
Sai mai sukus.
Tuwo, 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 tuwo.
Adam Zango.
A To gaskiya ne masu sauraro, wannan waƙa gaskiya Prince Suleiman ta yi mai taken tuwo. Na tabbata masu sai da tuwo suna nan yanzu haka suna cikin nishaɗi da kuma masu ƙaunar tuwo. A to masu sauraro, kar ku manta dai kuna sauraron shirin ne na Mu Kewaya Duniyar Taurari, inda wannan sati muke tare da Prince Suleiman. A to Prince Suleiman, idan na dawo gare ka, duk da na ji dai kayi waƙa ta tuwo, to amma zan maka wata tambaya game da kai karan kanka a matsayinka na fitaccen mawaƙi. Shin wani irin abinci ka fi so a rayuwarka kai?
Ni? Wayo Allah, tuwon sakwara miyan egusi.
Tuwon da abincin da ka fi so kenan.
Yo, wallahi.
To wannan na maka tambayar saboda masoya ne, na tabbata masoya za su zo su ga Prince Suleiman domin maybe su kawo masa abubuwan alheri, sun ji ya shigo garin Gombe. To idan masoya za su neme ka, Prince Suleiman, ta ina za su neme ka a cikin garin Gombe domin su zo su gaisa da kai, ko kuma ta ya za su sadu da kai?
To da farko dai akwai lamban wayata. 080 36 63 74 73. To da Hausa kuma 080 36 63 7473.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To baya ga haka Prince Suleiman, a matsayin ka na mawaƙi ko kuma da makaɗi zan ce wanda ka jima a cikin wannan harka, shin kai wani mawaƙi ne ko wani makaɗi ne ya zama madubin duba a gare ka, wanda ya zama koyaushe waƙoƙinsa suka zama abun sauraro a wajenka, da mawaƙan zamani da kuma na da?
To alhamdulillahi, na farko dai ina son Shata da Ɗan Ƙwairo.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina son waƙoƙin Sani Musa Danja.
Sani Musa Danja.
Da kuma Sani Abubakar Sani.
Abubakar Sani.
Sai kuma Adam A. Zango.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Duk da na ga kamar lokaci ya fara hararan mu, amma za mu ce me za ka ce da masoyanka na cikin garin Gombe da kewaye?
To alhamdulillahi, abin da zan cewa masoyana cikin garin Gombe da kewaye da Najeriya gabaki ɗaya a nan shine mu cire hasada, mu riƙe junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu zauna lafiya, ƙasarmu ta zauna lafiya, kada mu yi tashin hankali. Idan an ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, wasu ma suka ce ya ma fi sarkin ma.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu cire dukkanin wasu abubuwa da zai kawo mana hargitsi a rayuwa, kuma mu zauna lafiya, ba hasada, ba baƙin ciki, duk mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
Gaskiya ne. Ato Prince Suleiman, baya ga haka, daga ƙarshe wani saƙo kake da shi wa gidan rediyon Amana, ko kuma wani godiya kake da shi da suka gayyace ka cikin wannan shiri na Mu Kewaya Duniyar Taurari?
To alhamdulillahi, na gode ƙwarai da gaske da na zo kuka anshe ni hannu biyu, kuma aka yi raha aka zauna. Ban taɓa fira a gidan rediyon Gombe ba. To yau gashi na tsinci kaina ciki. To na samu babban nasara sosai.
Gaskiya ne.
Na gode ƙwarai da gaske. Amana, ɗan amana, amana.
Gaskiya ne.
A riƙe amana, ni ma na riƙe muku amana.
Gaskiya ne.
Ɗan amana bai cin amana. Da wanda ya ci amana, amana za ta ci shi. Amanan amana, amana. Amana gidan rediyo, Amana gidan rediyo Gombe. Na gode muku. One love.
To mun gode Prince Suleiman. Godiya ta musamman a gare ku kukan ku masu sauraro da kuka bibiyi wannan shiri tun daga farkon sa har ƙarshe. Godiya ta musamman ga babban bakonmu wato Prince Suleiman, wanda ya tattaki musamman tun daga garin Kaduna ya shigo cikin garin Gombe. Godiya ta musamman ga shugaban sashen shirye-shirye wadda da kulawarsa wannan shiri yake tafiya daidai, wato Heladi Salihu. Godiya ta musamman ga shugaban gidan rediyon Amanan kansa, wato shugaba Jagaba Jagayya, wato Mr. George Matthias. Sai ni Abubakar Jafuti da na shirye-shirye na jagoranta nake cewa ku saurare mu wani sati domin jin da wa za mu sake zuwa muku.
Yeah, my God, Chineke me. I don't know what to do. My God, Ọlọ́run ṣàánú mi. Gidan haya masifa ce, gidan haya bala'i ne. Allah kai mana arziki duniya da kiyama. Gidan haya masifa ce, gidan haya bala'i ne. Allah kai mana arziki duniya da kiyama. Oh Baba God, send your angel to me, oh Baba. Komi nisan dare, gari zai waye. Allah ka kawo min agaji.
Shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 14 nike gidan haya. Oh, rana ɗaya rana tsaka ba ni da kuɗin biya, aka zo aka yi mun wulaƙanci. Suka kwashe man kayana, suka yi waje man da kaya, suka ce min in tashi a rana. Na yi kuka, na yi hawaye, na ba su haƙuri suka ƙi baba. My children are crying, my wife she's crying, included me. Oh my God. Oh.
Amana babu kamar kwa duniya. Amana kun zama shaidar duniya. Labari sai ku baza sha duniya. Taurari ku zo amanar duniya. Da jarumai na ko'ina nan duniya.